Binta, Binta Tudun Fulani. A'a, wai kina duniya dama?
La ina nan.
Allah. Allah Bintoto. To ya labari?
Gashi yanzu na zo har inda kake na kawo maka kaina.
Ai wallahi. Ye! Gashi dai Binta har yanzu jiya yau. Bintoto, Bintoto ta Tudun Fulani. To kina ji Bintoto? Ai yanzu za ki zo mu zagaya mu je bayan kalwancan, kina ji? Eh, dan ba ki harka ke ma ko? Ai gwara ke ma ki ringa ɗan cin arzikin ke ma ki abin nan. Mu je gani nan. Eh, mu je gani nan. Kai ƙwaro! Kai ƙwaro! Ka gane, Allah ya biya. Zan je in ba wannan yarinyar gadali ne saboda wani sinadari. Amma ka kula da nan ɗin, bari in je in fito.
Wai ni wannan ma ne ma yake mai da ni wani sako tumaki ɓallo jakai. Wai zai je ya ba ta gadali. Tab! Wallahi akwai sake. Bari yaran nan su zo, in ba da sake ba Allah ya tsinan. Wallahi ba zai yi mu ringa fita. Mu sato ɗan mutum, mu sato shanu, duk abin da ya tura mu ɗauko ɗaukowa muke, amma wai sai yaran nan su ringa zuwa. A ba ƙarya ne wallahi, ta za a yi milastin? Garin wannan ma jaye-jayen nasa na banza ya sa ƙasusuwa su zuwa nan su tafi da mu. To wallahi ni babu ni a nan wannan harkar. Aba.
Waje ku dawo.
Wallahi ƙarya ne. Wallahi ba zai yi. Ke. Na rantse da sarki mabuwayi gagar misali, Ubangijin da babu kamarsa. Duk ran da na ƙara ganin ƙafarki a cikin dajin nan, kin zo wajen oga. Billahi lazi, wallahi, tallahi, billahi, a cikin dajin nan zan fasa ƙwaƙwalwarki kuma in haƙa rami in binne ki. Wallahi asawan yaki ma ba ta ƙara ganin ki ba. Na dai gaya miki, wannan umarni ne nake baki, wai ba shawara nake baki ba. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Haka na ce, ko za ki koma ki gaya man ne? A, zo mu je ki gaya man mana. Ki koma ki gaya mar. Ki kiyaye wallahi. Baƙin jakada nake. Billahi lazi.
Duk ku yi haƙuri. Wannan duk ba abin da za ku tada hankalinku ba ne. Duk ku saka fuskokinku cikin wannan yanayin. Don Allah kar ku damu. Ha?
Allah sarki Karime, za mu yi kewarki ne.
To ya za a yi? Ai ba abin tada hankali ba ne.
Yanzu tafiya za ki ki bar mu?
Don Allah ku yi haƙuri. Duk wannan fa ba fa abin tada hankali ba ne. Ha?
Kin san dai yacce halin garin nan namu yake, musamman ma a rigar nan tamu.
Haka ne. Kar ku damu. Ina mai ƙara ba ku haƙuri, ku yi haƙuri.
Amma dai ba za ki jima sosai ba ko?
Ku dai yi haƙuri.
Duk abin da za ki gaya min ba zan taɓa ji ba. Kuma na yi alƙawarin ɗaukar fansa. Duk wanda ya cinye dukiyar mahaifina ya kaɗe shanunsa ya tafi da su, to ina mai tabbatar miki da cewa sai na je na dawo da su. Sannan waɗanda suka jefa ni a cikin wannan halin da nake ciki a wannan rayuwar ta yanzu, sai na ɗau mataki a kansu, na yi fito na fito da su. Tunda kun samu daula, za ku koma birni. Ku koma birni. Amma ni ina nan ba inda zan je har sai na cimma burina. Wannan shine alƙawarin da na ɗaukar wa kaina, kuma ba gudu ba ja da baya.
Tun jiya na kasa gane inda kika dosa.
Dama na zo na duba ne. Ko mahaifiyata tana cikin 'yan uwanta. Na ga kuma ba ta nan. Kin koga dole na bazama neman ta. Na barki lafiya. Inna! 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 Ga ƴarki Karima ta zo gare ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamu suna nuni da inna ta bata wannan rigar nan tana rigar nan tabbas sai ta amsa kiran da nake mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Na kira namban Baffa, waya a kashe. Na je rigan da su Baffa suke.
Baya nan. Babu shi, babu mahaifiyata. Duk wanda na san zan tambaya labarin Baffa ya tabbatar min da cewa bai san inda yake ba. Tabbas dole na bazama wannan dajin na je na nemo mahaifiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ke faruwa. Na je rigan da ya kamata na ga mahaifiyata. Na je, amma saboda akwai daɗaɗɗiyan gaba a tsakaninsu, sun bar mahaifiyata ta kuɓuce, ba a san inda take ba. Sabo daga ya je ya ebo mana ruwa, shiru har yanzu bai dawo ba. Ka koga, zama a wannan dajin ya zame min tilas, ban ga ranar barinsa ba. Har sai na gano inda mahaifiyata da ɗan uwana suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan abu bai daɗi ba. Amma ina mai tabbatar miki da cewa zan ci gaba da zama da ke a cikin wannan dajin har sai kin samu farin cikin ki. Na tabbata da cewa mahaifiyarki da ɗan uwanki suna ɗaya daga cikin shashin farin cikin rayuwarki a duniya. To ki rubuta ki ajiye. Zan zauna, zan ci gaba da jiran har sai kin samu farin ciki a cikin wannan dajin.
A gaskiya ina zargin akwai wata ƙullalliya tsakanin rigar su Karime da rigar su Ɗanladi.
A gaskiya wannan abun bai mun daɗi ba. Ai ko da a ce akwai wata ƙullalliya a tsakaninsu, bai kamata a ce mahaifiyar Karime da ake neman ta ruwa a jallaba ta zo har wannan ragar kuma a ce wai ta sake sulwanta? Ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Amma babu komai, zan ci gaba da bibiyar abun har mu gano inda bakin zaren yake. Na baki lafiya.
Mun haɗu da kai a karo na ɗaya, gashi mun ƙara haɗuwa da kai a karo na biyu. Amma babban abin takaicin shine ba da kai na so haɗuwa ba. Da wanda yake turo kai na so mu haɗu, mi gaba da gaba da shi na ga shin me zai iya yi.
Yaro man kaza. Haɗuwa da shi ba a taimaki da kyau ba. Don haka abin da nake so da ke, ki shige mu je.
Ai duk duniya babu wanda ya isa ta sani gaba sai Ubangiji na. Ina so ka san haka.
Ke! Ina tausaya miki ne a matsayinki na ƴa mace. Na rantse da Allah da a ce namiji ne, wallahi sai na saɓa shi na kai shi. Don haka ina so ki taka da sawayenki ki shige mu tafi. In kuma ba haka ba, zan miki abin da dole za ki tafi. Kin gane? Ki shige mu je na ce.
Kai dakata! In kana son ka nuna min kai jarumi ne, a fannin jarumta ka cika, so nake ka sa hannu ka ja ni. Sai in san lallai ka kai.
Ina gaya miki, ina tausaya rayuwarki. Ki shige mu tafi tun talallami, tun kafin in san me zai biyo baya. Magana ake miki na ce ki shige mu tafi.
Yi min shiru da bakinka.
Ke, ba dai bakin jaka da abu wallahi. Ke da Allah ki shige mu tafi.
Ka sata ko sai na aika ka lahira. Za ka wuce na ce?
Yarinya ba ki san karfan nasara ba ne shi.
Ga kayan wahalan ku nan.
Amma bakin jakada me aka yi Karima da Sabo? Ana bakin jakada ana kasa ɗauko ta kamin ita.
Tuba nake.
Bakin jakada,
Amma ni kaɗai na gane wa kaina bala'in da na gani.
wannan bala'in da ka gani don minus ne. Ka bari ni in haɗu da ita ta gani mana. Bakin jakada, ni ba da ita ma nake son haɗuwa ba. Tunanin da na yi idan na haɗu da ita tana ya mace, me zan ji a jikinta ko da na kashe ta? Amma ta inda mazajen duniya za su yaba mun, ka bari in haɗu da ahalinta tukunna. Idan har na haɗu da ahalinta, idan na gama da su, na yi kata-kata da su, ita ɗanya zan cinye ta, ɗanya zan dinga yagarta ina ci. Bakin jakada,
Ya abin da ka ci.
a dalilin haka, sarkin yanka, wallahi ba za a ƙara cin naman saniya ba. Sai nan da bayan sati 2, ni kuma da kaina zan fita sai na je na farauto su tukunna. Idan har na samu na wuce, sai a ɗora a ci gaba da cin naman nan. Bakin jakada,
Ina jin
a bani zan fita ban bindigan nan.
Tuba muke mai gida.
Ka bani bindigan nan mana.
Tuba muke mai gida.
Wannan doka ta ce ba wanda ya isa ya tsallakar da ni. Bakin jakada, ba ni bindigan nan bakin jakada. Ka ba ni bindiga bakin jakada. Amma bakin jakada, uban waye ya ce wannan ba za ta tashi ba?
Kada Allah ya haɗa ka da wannan guguwar, wallahi ba za ta yi aiki.
Na gaya ma bakin jakada ne zan tarwatsa guguwan nan ne da kaina. Kuma ce ku bani waje, ku bace ku bani waje. Ku bace ku bani waje mana. Ku bar wajen na ce muku ni zan gama da guguwar. Ni zan cinye wannan. Karimatu ni zan cinye ki.
Baffa, ina son in ɗan yi tafiya ne.
Wai, shin takamaiman ina kike zuwa ne? Ki tafi ki kwana ɗaya, ki kwana biyu ba kya gida. Wannan ya saba da al'adar mu Fulani fa.
Kar ka damu, idan lokaci ya yi zan faɗa maka inda nake zuwa.
Oh, ku yaran zamani ne, an haife ku ba a haifi halin ku ba. Amma kar ki je ki abun da za ki zo kina da na sani fa. Kin ji ko? Kin ga irin lalacewan wannan zamani, idan ka ce komai abun da zamani ya zo maka da shi shine za ka yi amfani da shi, wataran za ka tsinci kanka a inda ba ka so ka gani shi fa. Kin ji ko? Ki kula sosai dan Allah. To shikenan. Allah ya kiyaye. Wannan sha'ani, saka rasa inda yara suke tafiya.
Eh, baby na ce ta kira ni. Kowa ya toshe kunnensa zan daga waya. Hello baby baby.
Baby, ya rayuwa? To ya kike? Kin ƙara so bodar? To barin an to yara na su zo su kwaso ki. Baby, baby. Yawwa. Baƙin jakada.
Ai ma mai gida.
Baby na ta iso tana bakin boda. Ka ibi tawagarka. A je a kawo min ita nan yanzu yanzu.
Ai ma, sai abin da ka ce mai gida. Faɗa ta ka cikawa ta mu.
Baƙin jakada. Ina so a sani. Idan aka taho da ita, a ba da tazara. Ka gane?
Sai abin.
A ba da tazara tsakani. Ƙuda ma ba na ƙaunar ya taɓa ta. Barantana ɗan mutum. Ai maza a je a shigo min da ita.
Ah, baby, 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 baby na. Hi. Yawa, ya ake ciki ne baby?
Ina buƙace da kuɗi.
To, kuɗi? To baby, ai ba wani abu ba ne ba. Gudu na dinga yi a cikin dajin nan saboda in zo in ga na biya miki buƙatu. Nawa kike buƙata? Na sani masu yawa ne. To abin da nake so da ke, wannan ATM ɗin riƙe nan. Duba nan ki gani ko nawa kike so. Ko nawa ne ki je ki cire. Ki je ki biya buƙatunki gaba ɗaya. Kin ga kada ki bar ko ɗan gutsiran buƙatunki ko kaɗan baki biya ba. Ki je idan kika gama biya sai ki dawo da ATM ɗin. Ai kin san pin number ɗin. To na ga kana kallo na. Kina ji na? Idan kika je babu kuɗin, su cire 300, su baki 70 su riƙe sauran ma. Ai biyan buƙatunki ya fi dogon buri ai. Ni za ka kalla ɗan ku da cucu ni ka dinga kallon mun kaya.
Kun san cewar yarinyar nan da take yawan zuwa cikin jejin nan, mai gida ATM ɗinmu yake ɗauka yake bata, ta je wai ta cire abin da ranta yake so. Don haka ba za ta saɓu ba. Mu hana kanmu jin daɗin rayuwa, mu sa kanmu a cikin rayuwa ko mutuwa, mu zo mu zauna a cikin wannan daji, sannan wata ta dinga jin daɗin abin da muke samu. Amma ya kuke gani, me ya kamata mu yi?
Umarninka muke jira kawai.
Umarninka kawai muke jira. Haka za a yi. Abin da ka ce shi za a yi.
Shi kenan, ku bani lokaci, zan san matakin da zan ɗauka akan wannan al'amari. Don haka, wannan maganar ta zama sirri a tsakaninmu. Kada ya san mun tattauna wani abu i junanmu. Ku zo mu koma ringa.
An gama mu.
So, Lantana, kin ce in shirya za mu je birni. Mai za mu yi a birnin nan?
Saurayina ne ya bani. Zaka raka ni mu je birni sai mun ciro kuɗi. Saurayina ne ya bani ya ce in taimaka wa 'yan uwana Fulani.
Wannan ba abun da 'yan birni suke amfani da shi su ɗauki kuɗi a wani waje ba? Lantana, to me ya haɗa ki da wannan abun?
Saurayina ne bani.
Lantana, ina guje miki wannan 'yan birni fa masu amfani da wannan abun fa. Kin ga haka kwanakin nan fa kin kawo min kuɗi kin ce saurayinki ya baki wai a taimaki 'yan wanki Fulani fa. Ba na san abun da za ki je ki ɗauko shi ana cewa ba haka ya kamata a yi ba fa. Kar ki je ki ɗauko mana magana, Lantana.
Mai kake ci na baka na zuba? Ai za ka gan shi in lokaci ya yi.
To, wai shi saurayin nan naki a ina yake ne?
Na daɗe ina cewa zan bar wannan yankin. Dalilin wannan yankin ne na rasa mahaifiyata. Dalilin haka ma ban san a ina take ba.
Haƙuri zaki. Ya zama dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi waɗanda suka sa rayuwarmu a cikin ƙarnin bauta.
Wallahi ba zan haƙura ba.
Ikon maimaita.
Wallahi ba zan haƙura ba.
Ranka ya daɗe kenan. Ai na je mun haɗu da shi. Ka san don al'amura in aka sa mace a ciki, to ana samun nasara. Amma ina so a sake bani lokaci ya sake shiga jikinsa sosai. Sai ku yi aikin da za ku yi. To shi kenan. Sai ka je ni.
Baby, baby. Ina yin ki fa baby na. Allah wallahi. Baby na. Kina ji na? Kin ga wannan bindigar? To dukkanin matsalolinki suna ƙarƙashin wannan bindigar. Kuma sannan fa in gaya miki, layin lazi ko babanki ne ya ce zai shiga rayuwarki, da wannan bindigar zan shigar da shi.
Yawwa, shi yasa nake ji da kai.
Allah baby, da ni kike ji? Ai. To ai dole baby ne kisa na gaya miki a dalilinki. Allah wallahi. To ya ake ciki ne yau baby?
Lafiya lau.
Yau muna taron kenan. To mi cikin? Mi cikin kenan.
Wannan abun da idona na ganshi, da idona guda biyu haka na gansu, da idona guda biyu haka na gansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kaina ba fa ban san yadda aka Lantana ta fara mu'amala da 'yan ta'addan nan ba.
Bello, tun jiya da na ga wannan abun ban iya runtsa idona ba, ban iya ɗaukar wani abu na sa shi a bakina ba saboda baƙin ciki.
Lantana ban san yaushe ta zama haka ba babba. Ni kaina abun ya ɗaure min kai.
Allah kiyaye.
Mutumin doron wannan ta Karima! Ta Karima! Idan kin cika ƙeya ki fito mana mu gwabzu. Gani ga ki ki zo mu haɗu mana. Kam cikin dajin nan ke nake nema ko ke ko ahalin ki ga yadda ake yi. Dama Allah zai haɗa ni da ke. Na gode wa Allah da ya yi ni a wannan dajin, ya yi kuma wannan dajin. Da na ganki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai dai uwarki ta haifi wani wallahi. Amma ina nan ina kewaye. Idan Allah ya haɗa ni da ke, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗanye zan ci namanki. Ɗanye, ɗanye zan ci namanki. Ni da Allah zai haɗa ni da ke ko a cikin lokon nan su ba su ba. Billahi allazi sai na gama da rayuwarki. Wai kina ina ne ne? Ina kike? Ɗan uban nan kai, billahi allazi da na gama da ita. Za mu haɗe ne, Allah ya haɗa mu.
Kana ina? Ka fito! Ga Karima ta fito, ka zo mu yi ido huɗu da kai. Wallahi ba na tsoron ka, ba na tsoro, ba na shakka. Ka zo mu yi gaba da gaba da kai. Ka ga yadda mace za ta kwato 'yancinta.
Ah! Wa mene miki ne? Mene miki ne? Ah! Eh? Ina cikin daji, na buga ki, na buga ki, ki tashi. Kuma sai da na zo fada ta mai albarka, sannan na tashe ki kika tashi. Mene miki ne? Ko ba amana tsakaninmu ne, ba amana. Me yasa za ki min haka? Me yasa za ki min haka? Ba komai. Ni na san me zan yi. Billahi lazi zan nemi babba dai inda yake. Idan na nemi babba ko to shi zai share min hawaye na. Allah wallahi daga wannan ranar komai sai duk abin da na sa a gaba wallahi baya yi. Shikenan. Amma ni abin nan ya ban mamaki fa. Kai, wai yaran nan abin da suke gaya min dama gaskiya ne?
Lahi. Ne wa Allah godiya. Ko yanzu ka waɗi ka mutu. Na ci riba. Na fara cin riba. Waɗanda suke son su ga bayan Fulani, na fara samun nasara a kansu. Alhamdulillahi. Ya haka wai? Ka ɗaga ƙafa in za ka ɗaga, don tafiyan mu ba nan ba ne. In ba haka ba, za ka ƙarar da rayuwarka a cikin wannan dajin.
Ina ji, ina ji, ina ji miki da na sani. Wallahi, ina ji miki da na sani.
Shiru da bakinka!
Wallahi ina.
Kai bugu, ina bakin jakada yake?
Sha zaman ka ka huta, yarinyar nan Karima ce ta zo ta ɗaura mai igiya ta tafi da shi yanzu yanzun nan.
Sai mai me? Kuma kura uba, kai kuma me kake jira?
Mai gida, cewa ta in sa ta.
Da ta ce ka sa ta, ka sa ta?
Na sa ta, mai gida.
Uban babanka ya ci uwar da isa, ka dawo dan bura uba, dawo, dawo. Bakin jakadan nan shi ne gata na ba. Bakin jakadan nan ba ƙaramin ƙoƙari yake mun ba, ba abin da kuka iya amman da shi. Amma kana kallo ta sa ta da shi, kuma ta ce ka sa ta, ka sa ta. Darajar ma'aiki, in ban da haka, billahi lazi da na fasa ma kai, saboda ba ni da wani
Sha zaman ka ka huta, mai gida, ba laifi na ba ne.
To uban waye yake da laifin? Idan ta riƙe shi kai ba za ka iya ƙoƙarin kanka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bari ka ji in gaya ma. Wannan yarinyar Karima ni ta mun kaɗan. Kuma wallahi ba zan ƙyale ta ba, amma ka bari ka gani, ni nake da mayaka. Na gaya ma ina da mayaka, a ɗanye za mu cinye naman ta tare da ni da mayaka na. Amma ni kaɗai, ko da ni da kai na fuskanci cewa abin sai mun yi da gaske. Karima! Ta kama bakin jakada, kana ji kana gani, ta sa mai igiya ta yi ciki da shi.
Wannan shine nasara na farko da na fara samu tun zuwa na wannan dajin. Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jefa Fulani cikin rayuwar ƙarnin bauta.
Ku taimaka.
Ta ya za a taimaka maka bayan kai baka taimaka mutane ba? Ka hana mutane bacci, ka hana mutane jin daɗin rayuwa, ka hana mutane walwala da gudanar da rayuwa kamar yadda ya kamata. Mutane da dama sun bar garurrukansu sun koma daji. Mutane da dama sun rasa dukiyoyinsu. Kai kana tunanin cewa rayuwarka za ta inganta? Ka canza tunani, rayuwarka ba za ta taɓa inganta ba. Kin san me ya kamata mu yi masa? Waye zai taimaka maka?